Son ki ne sanadi. Babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Tsakar gida suka iske Inna da matar Ishaq suna fira. Anal ta yi musu sallama ta fita a gurguje. Ishaq ya musu bayani ya bi bayan Anal. A ƙofar gida ya iske ta tsaye tana jiran shi. Mashin ɗinsa ƙirar roba-roba ya jawo. Ya zo kusa da Anal. Hau mu tafi. Allah dai ya sa mu dace. Amin, Anal ta faɗa cikin sanyin murya. Suna isa gidan, Ishaq ya kashe mashin haɗe da fakin nashi a gefen gate. Ya shiga knocking, mai gadi ya leƙo ta ƙaramar ƙofa. Wa kuke nema? Ishaq ne ya amsa da cewa masu gidan, yayin da Anal gabanta ke ta dukan tara-tara. Ƙarfin hali kawai take. Matar gidan da yara ba sa nan, sun tafi Adamawa biki. Controller ne kaɗai a gida. Alhamdulillah, dama shi muka zo nema, Ishaq ya faɗa cikin zumuɗi. Mai gadi ya janye ya ba su hanya. Har Ishaq ya shiga, Anal na tsaye. Sai da ya juyo ya ce, "Shigo mana, Anal." Sannan ta juyo ƙafafunta a sanyaye ta shigo. Kai tsaye sitting room ɗin controller suka nufa. A lokacin faɗuwa gaban Anal ya tsananta. Ji take kamar ta ruga ta koma inda ta fito. Sai kawai ta ta maza haɗe da ƙubumbulewa ta ci gaba da bin Ishaq. Bodyguards ɗinsa suka fara cin karo da su. Tsayar da su suka yi, haɗe da tambayar su wa suke nema. Ishaq ne mai bada amsa. Guda daga cikin bodyguards ɗin ya shiga ya sanar da controller yana da baƙi. "Ka shigo da su," cewar controller kenan. Ishaq da ke gaba shi ne ya yi sallama. Controller na zaune a two-seater da farar jallabiya sanye a jikinsa. Ya ƙurawa akwatin plasma ido. Jin sallama ya sa ya juyo ya yi four ears da baƙin nasa. A maimakon ya amsa sallamar, sai ya buge da aika musu kallon banza. "Lafiya? Mai ya kawo ku gidana?" A lokaci ɗaya ya watsa musu waɗannan tambayoyi. Ishaq ya rusuna yana gaida shi. "Barka da hutawa, ranka ya daɗe." Ita kan Anal kasa motsawa ta yi. Ta dawo kamar status. Sai zarar ido take, jikinta na makyarkyata. Mararta ta cika fam da fitsari. Ita kam Allah ya zuba mata tsoron controller kamar bala'i. "Kai, bana son gaisuwarka. Riƙe abarka, ka gaggauta sanar da ni maƙasudin zuwanku gidana a wannan lokacin, saboda kuna dumfaro falon nan na ji faɗuwar gaba. Jikina ya bani zuwanku babu alkhairi a cikinsa, musamman da na ga wannan baƙar annobar." Ya ƙarasa magana yana nuna Anal da yatsa. Ishaq ya fara kaiwa zaune, ya kalli Anal da ke tsaye tana zirara hawaye. Ya ce, "Ki zauna, Anal." A tsorace ta dusuna ta zauna. Cikin sarƙewar lafazi Ishaq ya ba shi labarin maƙasudin zuwansu. Haba, habawa. Tun kafin Ishaq ya dasa aya, ya zabura ya miƙe tsaye. Jikinsa na makyarkyata. "What? Boy ne aka kama da cocaine? A garin yaya haka ta faru? Kai, ina ƙarya ne, ba abin da zai haɗa boy da wannan mummunar laifi." Ishaq ya ce, "Ba ƙarya ba ne, ranka ya daɗe. A halin yanzu yana hannun 'yan sanda." Waya controller ya ɗauka a kan center table, ya yi dialing number Commissioner of Police. Cikin tashin hankali yake magana, "Hello? Bana buƙatar gaisuwa, Commissioner, saboda bana cikin yanayin da zan iya amsa maka ita. Ina so ka saurare ni da kyau. Yaranka sun kama yaron wajena wai da cocaine. Wannan sharrin magauta ne. Ina son wannan maganan kada ya je kunnen media.
Domin hakan zai iya shafar mutuncina ya ɓata min suna. Kar ka manta kwamishina, ina matsayin controller na customs guda a ce an kama ɗana da cocaine, wane kallo kake tsammanin mutanen duniya za su yi min? Shi yasa nake so maganan ta tsaya iya station, kar ta fita. Bana buƙatar ku sake shi har sai in ni ne na baku umarni. Hakan, ina so ka gargaɗi yaranka da babbar murya. Kada wanda ya sake taɓa lafiyar yarona. Su girmama shi tamkar sarkin da yake fadar shi. Su kula da shi. Ni kuma zan saka musu da alkhairai masu ɗimbin yawa. Kar ka damu kwamishina, akwai bincike da nake son yi. Shi yasa na ce ku ci gaba da riƙe shi. Da kyau kwamishina. Na gode, sai ka ji daga gare ni. Ya kashe waya yana murmushin mugunta. Ya kalli Anal da Ishaq, sannan ya zauna ya baje akan kujera. Akan kujera. Ko kaɗan fuskarsa babu annuri. Ke, ya daka wa Anal tsawa, haɗe da nuna ta. Duk wata masifa da Boy ya shiga, ke ce ummul aba'isin jefa shi ciki. Muddin baki fita daga rayuwarsa ba, kika nisanta da shi ba, ba zai taɓa zama cikakken mutum ba. Ya ɗan yi shiru yana mai ci gaba da tsorata Anal da masifaffun idanun shi. Daga bisani ya ci gaba da cewa, bana buƙatar ki a zuri'ata, kuma har abada bana tunanin zan so ki, domin son ki ne sanadin raba ni da ɗana. Son ki ne sanadin rusa walwala da farin cikin gidana. Son ki ne sanadin haddasa gaba tsakanina da matata da 'ya'yana suna jin haushina. Kin mayar min da gida tamkar gidan zaman makoki. Son ki ne sanadin da mahaifiyata ba ta amsa gaisuwata. Son ki ne sanadin lalacewar zumuncina da aminina. Ke masifa ce, ke annoba ce. Shigowarki rayuwarmu bai amfane mu da komai ba, face jawo mana masifu da yawa. Kamar ni mutum mai darajar da ƙima, a ce an kama ɗana da cocaine? Wallahi na yi nadama da tun farko da ban fizge ki da ƙarfin tsiya daga rayuwar ɗana ba, amma ban makara ba. Kan Anal na sunkuye a ƙasa, hawaye na kwarara daga idanunta. Ita kaɗai ta san irin ƙuncin da take ji. Yayin da controller ya ci gaba da magana, zan bi kowace hanya domin ganin 'yan sanda sun ci gaba da tsare Boy. Ba don komai ba sai ta dalilinki. Sai lokacin Anal ta ɗago a tsorace, tana kallon shi baki buɗe. Lallai ƙiyayyar da controller yake mata ta ɓaci. Idan har son da kike masa gaskiya ne, na tabbata ba za ki so ya ci gaba da kasancewa a tsare ba. Zan baki dama ta ƙarshe. Idan kin amince, za a saki Boy. Idan kuma kika sa taurin kai, ba za ki sake ganinsa ba har abada. Gidan da kike zaune a ciki, zan sa a yi watsi da kayanki a titi na rufe shi. Na tabbata ba ki da wajen zama, domin duk faɗin Najeriya, Boy ne kaɗai gatanki. Zan raba ku ko ta halin yaya. Cikin muryar kuka Anal ta ce, idan har ya Ansar zai fito, duk abin da kake da buƙata daga gare ni, a shirye nake da na bi umarninka. Very good. Zan baki maƙudan kuɗi da zai ishe ki ke da danginki ku fita daga talauci. Ya ɗan nisa, ya ci gaba da cewa, so nake ki haɗa komatsanki ki koma ƙasarku. Ni kuma zan bi kowace irin hanya ba tare da Boy ya sake tuna ki ba. Idan kika ƙi, zan sa a ci gaba da tsare shi. Har abada idanunki ba za su gansa ba. Na kuma sa a wulaƙanta ki, wulaƙanci mai tsanani. Don haka zaɓi ya rage naki. Zuwa yanzu kuka Anal take mai tsananin gaske, har shiɗewa take. Shikenan, na amince. Gobe insha Allah da sanyin safiya zan bar garin nan. Amma tambayar da zan maka, Ya za ka yi da igiyoyin auren ɗanka da suke kaina? Ban damu da ko igiya 100 ne a kanki ba. Muradina a nan shine na raba ki da ɗana. A rikice Ishaq ya ce, "Kada ki yi saurin amincewa, Anal. Wannan sharaɗin ya yi tsauri da yawa. Kar ki manta irin son da mai gida Ansar yake miki, da irin gwagwarmayar da ya sha a kanki." Kar ka damu Ishaq, ni musulma ce. Na yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Idan har so gaskiya ne, ba ƙarya ba, ko bangon duniya na je, Ya Ansar zai nemo ni. Mugun kallo controller ya watsa mata haɗe da cewa, "Tunaninki ne yake baki hakan nan. Zan doshi kowace hanya na ganin boy bai neme ki ba." Ba tare da Anal ta ce komai ba ta miƙe tsaye. "Tashi mu tafi, Ishaq," ta faɗa, muryar tana rawa. Jiki a sanyaye Ishaq ya miƙe. "Ki daina gaggawa tafiya. Ki tsaya ki karɓi kuɗinki," cewar controller, yana kallon Anal a dage. Ta girgiza kai, "Bana buƙata, domin babu wani ɗan adam da ya isa ya yi ma wani ɗan adam arziki face Ubangiji, domin shi ne mai bayarwa mai kuma hanawa. A koda yaushe ina gode masa da ya yi ni a matsayin talaka mai wadatar zuci." Tana ƙarasa magana ta nufi ƙofar fita da sauri, tana kuka kamar ranta zai fita. Ishaq ya kalli controller ya ce, "Ba zan faɗa a bayan idonka ba, ranka ya daɗe, a kan idonka zan faɗa. Tabbas ka kasance mutum mai son zuciya, kuma ka zalunci bayin Allah. Kai, maza ka fitar min daga falo tun kafin na sa bodyguard su yi maka duka na kawo wuƙa. Ɗan banza mai ƙirar munafukai." Ishaq ya fice zuciyarsa na tafarfasa, yana tir da mutane masu hali irin na controller. Ko da ya fito, Anal har ta kai waje. Tsaye ya iske ta tana kuka sosai. Rarrashinta ya shiga yi. Daga bisani ya buga mashin ta hau. "Ka ijiye ni a gidan su Zinat. Ba zan iya kwana a gidan nan ni kaɗai ba. Gobe da sassafe zan bar garin nan. Ka yi min alƙawari Ishaq, ba za ka faɗa wa Ya Ansar ainihin abin da ya faru ba. Ba na so wata matsala ta sake shiga tsakaninsa da iyayensa ba." Ajiyar zuciya Ishaq ya yi. "Ba zan faɗa masa ba. Amma ki sani, duk ranar da ya gano gaskiya ya nemi ƙarin bayani daga gare ni, zan masa." Daga haka ba wanda ya sake magana har ya sauke ta gidan su Zinat suka yi bankwana, yana mai mata fatan alheri. Ko da ta shiga gidan su Zinat ƙarfe 9:57, Allah ya taimake ta ta fara cin karo da Zinat tana kallo a falo. Zinat ta tsorata matuƙa da ganinta, musamman da ta ga idanunta sun yi luhu-luhu alamar ta ci kuka. Da sauri ta ja ta suka nufi ɗakinta. Sai da Anal ta yi sallar isha'i sannan ta zayyane wa Zinat abin da ya faru. Kuka Zinat ta shiga taya ta. Daren ranar Anal bata rintsa ba. Tana sallama sallar asuba ta nemi Zinat ta bata biro da takarda. Ta rubuta wasiƙa guda biyu, ta ba wa Zinat guda ɗaya da keys ɗin gida. Ta ce idan Allah ya sa ta haɗu da Ansar ta bashi, domin ba ta da buƙatar komawa gidan. Zinat tana hawaye ta karɓi wasiƙar ta fita ta kira mahaifiyarta. Rarrashin Anal ta yi da kalamai masu daɗi. Har motor park Zinat ta raka Anal. Ƙarfe 8:33 na safe motar su Anal ta tashi. Niger Republic. Anal ta isa gida lafiya. Bayan ta huta ta ciro ɗayan wasiƙan da ta rubuta gidan su Zinat ta miƙa wa Abba tana kuka. Cikin shashsheƙa ta ce, "Abba, Ya Ansar ne ya sake ni saki har uku a dalilin tilasta masa da mahaifinsa ya yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Abba yake ta maimaitawa. Sanadin da ya sa Adamari da Amma suka firfito. "Lafiya Abba?"
Me ya faru ne? Cikin tashin hankali Abba ya yi musu bayani. Suna cikin jimami sai ga Baffaye da Isa sun shigo. Bayansu kuma Faruk ne ɗan wajen Isa da wani baƙuwar fuska mai kama da Anal. Kamar tasu har ta ɓace. Da sallama suka ƙaraso. Da sauri Anal ta ɗago tana kallon mai kama da ita. Shi ma ita yake kallo. Can ta tsinci muryar Abba yana kora musu bayani. Ansar ya sake ta. Sosai Baffaye ya shiga faɗa kamar ya ari bakin kare. Ko Abba abin ba ƙaramin taɓa shi yayi ba. Aure duka wata 8 ko shekara bai cika ba, a ce an sako maka 'ya kuma saki har uku. Bayan komai ya lafa, Abba ya kalli Anal ya ce, "Gobe-goben nan za mu tafi Kano ni da ke. Ni da kike gani ɗan uwanki ne, Auwal da ya ɓata tun kina ƙarama kwanaki 2 da suka wuce, sai ga shi da taimakon Ubangiji ya dawo gare mu. A yanzu haka mun haɗa kayanmu zai wuce da mu Najeriya. A garin Kaduna yake da zama. Shahararren ɗan kasuwa ne. Ya yi aure shekara 5 da suka wuce. Sai dai Allah bai ba shi haihuwa ba." Tun lokacin da ya fara magana Anal take aikin kallon Auwal. Yana dasa aya ta miƙe zumbur ta faɗa jikinsa ya rungume ta tsam. Shi kuka ita kuka, ɗan uwa mai daɗi. Auwal ya kalli su Abba cikin ladabi ya fara magana. "Alhamdulillah, Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi a gare ta. Insha Allahu wata rana sai sun yi dana sanin abin da suka yi miki. Musamman irin wannan sakin na jahilci, irinsa ya fi komai saurin kawo dana sani. Gobe insha Allah za mu wuce Kaduna. Kuma don Allah Baffaye, ko bayan tafiyarmu, ko da wani daga cikin zuri'ar Ansar ya zo neman Anal, kada a sanar da shi inda take. Hatta shi kansa Ansar ɗin. Ai ba wani nema da za su yi mata. Saki fa har uku ya yi mata," cewar Baffaye. Ranar kusan raba dare mutanen gidan suka yi suna hira. Washegari su Anal suka yi bankwana da sauran dangi sai garin Kaduna. Tsarin gidan na ya Auwal kaɗai ya tabbatar mata da irin kuɗin da yake ga matarsa Hindu mai kirki da ita. Ƙaton fat ya ware wa su Abba, Anal kuma ɗakinta yana fat ɗinsa, yayin da Faruk zai zauna a boys quarters saboda da shi aka zo. Auwal yana so ya ci gaba da karatu domin ya taimaka masa a kamfaninsa. Faruk ya yi karatun sakandare a lokacin da ya zo cirani a Najeriya. A nan ya haɗu da wani mai kuɗi ya ɗauke shi aikin ban ruwa flowers a gidansa. Daga baya ya fahimci Faruk na sha'awar karatun boko a dalilin yanda yake tsare yaran gidan suna koya masa ABCD. Da girmansa aka kai shi JSS 1. Da yake ya sa abin a ranshi, duk girmansa cikin yaran bai sa ya damu ba. Kano, sai da controller ya tabbata Anal ta tafi, sannan ya shirya ya nufi police station da kanshi. Ya zube maƙudan kuɗi ya karɓo Ansar. Ba ƙaramin mamaki Ansar ya yi ba a lokacin da ya yi arba da Daddy a matsayin wanda ya zo belinsa. Da sassarfa ya isa wajen Daddy ya zube ƙasa yana kuka. "Don Allah Daddy, ka yafe min." Da hanzari Daddy ya ɗago shi ya rungume shi yana bubbuga bayansa. "Na yafe maka boy. Na tabbata yanzu wannan ya zama maka ishara. Ka ga illar bijirewa iyaye?" "Na tabbata Daddy. Insha Allah ba zan sake saɓawa umarninka ba." Da wannan zancen suka shiga mota. Ansar ya kalli Daddy ya ce, "Daddy, ina Mom?" "Sun tafi bikin aure Adamawa ita da yara. Ban sanar da ita abin da ya faru da kai ba, gudun kada na tashi hankalinta." Suna isa Daddy ya umarce shi da ya yi wanka. Yana fitowa ya ci abinci. Ƙarfin hali kawai yake, hankalinsa na wajen Anal. Ya nufi sitting room wajen Daddy.
Ya zauna ya sadda kai ƙasa. Cikin sanyin murya ya ce, "Daddy, ina neman izininka. Zan je gidana na ga halin da Anal take ciki." Murmushi Daddy ya yi, ya ɗauko key ɗin mota ya miƙa masa. To masu sauraro.